Bismillahi Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 68. Anti Larai ta rungume Umma tana bata baki da faɗin komai muƙaddari ne daga Allah. Sannan ku kanku ba ku san cewa ta baya ‘yar ta'adda ba ce, da ba ku amshi kuɗaɗen hannunta ba. Kuma ma kun maida mata kuɗaɗenta, ba ku ci kuɗin ta bawa ba. Allah ya cece ku ya fidda ku, kuma Allah baya kama laifin wani akan wani. Ki yi haƙuri ki daina kukan na haka, kar ki ɗaga hankalin Sadiya, duba da halin da take ciki. Sannan ta bawa ma ai an riga an cafke ta, za ta biya duk abubuwan da ta aikata. An kuma rage mugun iri a cikin al'umma. Akwai ire-iren ta bawa da dama ana rayuwa da su a cikin al'umma, amma ba a san su ba. Allah dai ya ci gaba da tona masu hali irin na ta bawa asiri da ma sauran 'yan ta'adda da suka addabi ƙasarmu. Allah ya kawo mana zaman lafiya, ya azurta mu da shugabanni na gari, ya kauda mana gurɓatattu. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Haka suka yi ta jinjina lamarin har Sadiya da Umma suka shige kwanciya, aka bar Anti Larai ita kaɗai a falon. Mu'azzam. Misalin ƙarfe 10:30 na dare ya sallama a falon. Anti Larai da ke zaune ita kaɗai ta amsa masa haɗi da masa iso. Ya ɗan duka suna gaisawa. Yana faɗin ta haƙuri ya tada su a bacci ya zo late. Anti Larai ta murmusa ta ce ai yanzu kan muna sa ran ganin ka ko da tsakar dare ne tunda mun ɗauke maka matar aiki. Murmusa yana shafa kansa. Dan yanzu kam zai iya cewa ya so sabawa da barkwancin Anti Larai saboda ba a raba ta da barkwanci. Sai ka ce ita ta haifi abokinsa Asad. Ta ɗan murmusa ita ma kafin ta ce kaga ka saki jikinka fa. Surukarka ta yi bacci, ni kuma ka san ba surukarka ba ce. Ka shiga ka samu matarka bata jima da shiga ba. Dama Sadiya a ɗakin Anti Larai ta sauka. Mu'azzam ya shafa kansa, a'a anti, ai mun yi sallama ɗazu. Dama wasu ‘yan kaya ne na kawo mata, bara na shigo da su. Ya ƙara shi yana ficewa, ya shiga ɗauko kayayyaki daga motarsa yana shigo da su, ciki har da sayayyar da ya yi musu. Anti Larai ta saki baki tana dubansa. O Mu'azzam, ba a raba ka da hidima. Na ga shopping ɗin da kai mana ko rabi ba mu ci ba. Ko dai ɗan naka a cici ne, da alama dai manomi za a haifo, shi yasa ka yi wannan cefane haka. Ya kuma murmusa yana sadda kai kaɗan. Anti Larai ta ce Allah sarki, to sani da ƙoƙari kaji, Allah ya ƙara rufa maka asiri ya ƙara arziki. Ya amsa da amin anti. Shiga ka ga matarka tana ciki, shiga ku yi sallama. Ta faɗa tana nuna masa ƙofar ɗakin daga bakin kwaridon da take tsaye. Zuciyarsa cike da son ganin ta ya nufi ɗakin yana amsawa da to anti. Anti Larai kuma ta shiga tattare kayayyakin da ya shigo da su, wanda kayan kwaɗayi irin wanda mata masu ciki suke so ya fi yawa. Sai murmushi take tana ayyana irin ƙaunar da ke tsakanin Mu'azzam da Sadiya. Fatanta dai Allah ya ba su tare, ya kaɗe musu dukkanin wata fitina. Da sallama ya tura ƙofar ɗakin. Can ya hange ta kan gado ta rufe da bargo idanunta a limshe irin na mai bacci. Ya ƙaraso a hankali cikin sanda kamar mai tsoron kare tada ta daga baccin nata. A haka ya zame filan da take runguma da shi a ƙirjinta, ya yaye bargon kaɗan. Kafin ya ɗale gadon ya janyo bargon ya rufa musu. Ya janyo ta cikin ƙirjinsa haɗi da limshe idanunsa, yana shaƙar ƙamshin na nata mai mantar da shi duk wani tarin damuwar da ya kwaso. Yana jin yadda ta maƙale kan nata cikin ƙirjinsa. Cikin baccin take shaƙar da daɗin ƙamshin mijin nata, har da sakin ajiyar zuciya. Ya murmusa kaɗan yana mai sumbata tsakiyar sumata. Bai cire ta daga ƙirjin nasa ba, ya ƙyale ta ɗan samu bacci mai nutsuwa. Dan shi kansa ya san ya sabar mata da bacci a cikin jikinsa. Sai da suka kwashe kusan minti 15 a haka, kafin ya ɗago tsintsiyar hannunsa yana duba lokaci. Cikin dabara ya cire nasa jikin ya mata matashi da fulo, ya karanta mata addu'o'in bacci na tsari ya shafe mata jikinta. Sannan ya gangaro zuwa mararta. Ya jima sosai yana shafa wajen a hankali, kafin ya miƙe ya sumbaci goshinta, a hankali ya fice ya ja mata ƙofar ɗakin. A falo ita da Anti Larai sai hamma take, alamun dai bacci ita ma take ji. A'a, inspector har zaka wuce? Ta tambaya wata hamma na kuma karyo mata. Eh anti, zan wuce. Ta riga ta yi bacci ma. Ya haƙuri na takura miki. Kai haba, babu komai. Duk sanda kake son ganin matarka ka zo ka ganta abinka. Nan Abuja ne, babu wani surkunta, ehe. Abuja style. Idan mun je can fufu da sai mu yi surkuntakan mu kaji ko? Ta ƙara dai kamar koyaushe cike da barkwanci. A haka suka yi sallama Mu'azzam ya fice yana murmushi. Sadiya. Ƙamshin mijinta ne ya tada ta sallar asuba, wanda tuni ya kama jikinta har ma da abin rufarta, kai ka ce a mayafi guda suka kwana. Ta dinga shinshina jikinta da abin rufar tana mamakin ya take jin ƙamshin Mu'azzam. To ko dai cikin mafarki ne ya zo mata. Ita kaɗai sai sakawa da warwarewa take tana mamaki, har sai da ta fito da safe ta ga tilin kayan da ya kawo a daren jiya. Ta san da yadda aka yi Mu'azzam ya shiga ɗakin ne, kuma ya kwanta a kan gadon. Sai ta shiga jin kunyar kanta da kanta. Bata sanya aka yi shiga ɗakin ba.
Amma ita gani take kamar ma a gaban su Umma da Anti Lare yayi hakan. Lalle da ya gama da ita. Ta yi kwafa cikin ranta a hankali, don har yanzu haushin shi take ji kan abin da ya mata. Gashi bai bata haƙuri ba har wannan lokacin. Kuma duk wannan rawar kafar da yake ta riga ta san saboda abin da ke cikinta yake yi, kamar da yadda yake wa Safina. Shi yasa ma ko kula ma kayayyakin da ya kaba ta yi ba. Sai cewa ta da Anti Lare ita kosai da kunu take so. Babu ɓata lokaci ko Anti Lare ta ce an gama uwar biyu. Ta ji sunan da Anti Lare ta kira ta da shi, amma sai ta basar, dan ita ko zancen tana da ciki ba ta so a yi. Safina. Yamma Lis Daɗi ya iso garin. Adnan ne je airport ya ɗauko shi. Tun daga gate ya tabbatar gidan babu lafiya. Yana isa cikin gidan kuwa ya da wani tashin hankalin. Safina ya gani zaune a tsakiyar falo riƙe da 'yar tsana, tana jijjiga ta tana faɗin, "Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka ji, daɗinka bai zo ya gama ba ko? Na san zai zo. Waccan shegiyar da tarba mu za ta fice mana daga gida, za ta koma can inda ta fito." Ga Kiki da Musaddiq sun haɗa uban tagumi suna kallon 'yar uwar tasu cike da tausayawa. A haka Daɗi ke motsa kafafunsa da kyar yana shigowa falon. Safina na hango shi ta saki murmushi tana ci gaba da jijjiga 'yar tsanar da ke hannunta. Ta miƙe da sauri ta nufe shi. "Daddy, Daddy, welcome." Sai kuma ta dubi 'yar tsanar tata, wadda aka yi wa dressing irin na ɗan mutum har da diaper da overall. Tana murmushi take faɗin, "Ga kakanka ya zo, maza ka je ka gaida shi." Ta ƙara shi tana miƙa wa Daɗi 'yar tsana. Daɗi ya dube ta cikin tausayawa yayin da Musaddiq da Kiki suke duban mahaifin nasu, su ma cikin wani irin yanayi na tausayawa 'yar uwar tasu. Har yanzu Daɗi ya kasa magana. Sai kallon Safina yake yayin da take faɗin, "Daɗi, ka gani? Kalla ka ga, jikanka ne ke gaishe ka." Tana magana tana kuma jijjiga bebin robar. A hankali Daɗi ya sa hannunsa ya amshi 'yar tsana yana dubawa. Ganin Daɗi ya tsaye yana kallon ta ya sa ta ɗagowa ita ma tana duban shi. Sai kuma ta so mai girgiza kai tana faɗin, "Kai ma baka yarda ba ko? Daɗi, ka ma san ina da ciki?" Hawaye suka gangaro mata. Ta jinjina kai a hankali kafin ta ci gaba da faɗin, "A nan falon Momi ta bani ƙwayoyin zubar da ciki." Muryarta ta soma rawa sosai sanda take ci gaba da faɗin, "Daɗi, Daɗi, Momi ɓaran min da ciki tai akan idanun Mu'azzam. Momi ba mutum ba ce, ba zan taɓa yafe mata ba, ba zan taɓa yafe mata ba." Saurin rungo mata Daɗi yayi, yana jin kukan da yake ƙoƙarin dannewa na kuma taso masa. Safina ta faɗa jikin mahaifin nata tana kuka sosai yayin da kukan Kiki ma ya ƙaru. Musaddiq kuma ya kifa kansa kaɗan, shi ma hawaye ya ɗigo daga idanunsa. Can Daɗi ya riƙo hannun Safina suka zauna akan kujera. Ya kwanta da kanta a jikinsa kaɗan yana lallashinta. A haka aka samu ta yi shiru, amma tana rungume da tsanarta. Bayan Kiki ta yi ƙoƙarin tsaye da kukan nata, ta nufo inda suke zaune ta dafa Safina, tana faɗin, "A Tafina, ki bar Daɗi ya huta. Kin ga yanzu ya dawo, kin ji. Sai ki nuna masa ɗan ƙaramin inspector ki ko?" Safina ta dube ta, sai kuma ta jinjina kai tana murmushi. "Sunansa Mu'azzam ƙarami, shine adadin soyayyar da nake ma baban shi." Daɗi ya cire jikinsa daga na Safina a hankali da taimakon Kiki, kafin ya kira Musaddiq suka fice. Daga shi har Musaddiq ɗin jigum-jigum suka yi. Musaddiq na karanto masa duk abin da ya faru. Sai dai bai sanar da shi cewar Momi ta ɗauko matarsa mai maganin bogi ba. Cire cikin Safina da Momi kawai ta yi sanar da shi. Tsananin mamaki ya cika Daɗi. Hajara ce ta yi wannan aika-aika? Kuma a cikin gidana? Kan idon Mu'azzam? Ta kashe masa ɗa? Duk Hajara ce ta aikata wannan? Musaddiq ya jinjina kansa a hankali. Daɗi ya yi shiru cike da al'ajabin irin wannan al'amari, ya kuma ɗagowa yana duban Musaddiq. "Kuma ka ce baka san inda take ba?" Musaddiq ya kuma jinjina kansa a hankali. Ba dai ta aikata abin da take so ba, ta kuma kuntata wa Mu'azzam, sannan ta haukatar da ita? To me na guduwa? Idan tsoron tafiya gidan yari take kan abin da ta aikata, da ma ta daina wahalar gudu. Dan idan ina numfashi sai Hajara ta biya abin da ta aikata wa Mu'azzam da kuma Safina. Musaddiq ya ɗan dube shi kaɗan sai kuma ya sadda kansa ƙasa. Su waye ƙawayen Hajara a garin nan? Daɗi ya tambaya na duban Musaddiq. Je ka sanar da Adnan kar ya tafi ko ina, za mu fita yanzu. Musaddiq ya jinjina kai a hankali yana amsa Daɗi, kafin ya fice don sanar da Adnan saƙon Daɗi. Daɗi ya miƙe ya haura sama don shiryawa saboda dawowarsa kenan daga tafiya. A ɓangaren Momi ko wani irin surƙuƙin ɗaki ne da ke underground ɗin gidan Hajiya Fati ta ɓoye ta. Hajiya Fati ta nisa ta ce, "Ni fa gaskiya Hajara na fara tsorata da lamarinki. Kin ga ko ɗazuma sai da ɗan kishiyar ke zo gidan nan shi da wani abokinsa ɗan sanda suka titsiye ni da tambayoyi. Kin san dai mijina ɗan siyasa ne, don haka yana kiyaye darajar shi. Ba zai yi 'yan sanda su riƙa min zariya a ƙofar gida ba. Rufin asirin Allah ma da baya ƙasan nan. In ba haka ba, a yadda na san Abba da yanzu ni ma ya sallame ni. Dan duk abin da zai kawo siyasar sa ce ka zai iya rabuwa da shi, ko da ku uwarsa ce.
So kawai ni gaskiya ki canza wajen ɓoyo. Momi ta jinjina kai ta ce, kar ki damu, na san me zan yi. Ba dai ni Mu'azzam ke nema ba? To zan bayyana masa kaina. Kuma wannan karan da labari mai daɗi da ya jima yana nema zan bayyana masa, amma zan baki ajiyar wani abu. Hajiya Fati ta dube ta da mamakin yadda take murmushi. Ajiyar me zaki bani? Dukiya. Momi ta bata amsa kai tsaye. Lokaci guda ta zaro wata doguwar envelope a cikin jakarta tana nuna a fuskar Hajiya Fati. Har yanzu da murmushi akan fuskarta ta ci gaba da faɗin, kin ga wannan takardun? Su ne suka haddasa duk wani tashin hankali. Hajiya Fati ta girgiza kai ta ce, ban fahimce ki ba. Me a cikin takardun? Take Momi ta bata amsa da faɗin, yarjejeniya. Bet agreement transaction. Takarda ce ta Abubakar Gamji, ya sadaukar da ilahirin dukiyarsa ga ɗan uwansa Salman Gamji. Ta kuma murmusa kaɗan kafin ta ci gaba da juya takardun tana faɗin, Salman ya yi zaton wannan takardar tana hannun ɗan uwansa Marwan ne. Ya yi zaton Marwan zai cinye dukiyar da ɗan uwansa ya riga ya bar masa a rubuce ne. A shashanci irin na Salman da matarsa Shema'u. Wai ni Hajara za su yi amfani da ni don karɓo waɗannan takardu daga hannun Marwan. Ta yi murmushi irin na Basawa. Sannan ta ci gaba da faɗin, ba su san takardun suna wajena ba tsawon shekarun nan. Ba su san Marwan bai san da zaman waɗannan takardun ba. Da a ce Marwan ya san da waɗannan takardun, da babu abin da zai hana shi yarda da cewa ɗan uwansa Salman shi ya kashe yayansa Abubakar. Hajiya Fati ta zaro ido waje ta ce, to ke ya aka yi takardun suka zo hannunki? Momi ta nisa kafin ta ce, kin ga waɗannan takardun? Su ne kaɗai dalilin da ya sa na amince Safina ta auri Mu'azzam. Saboda na san takardun na hannuna. Ba don haka ba, ba zan taɓa yarda tsinannen ɗan Nuratu ya auri ‘yata ba, balle har ya haɗa shimfiɗa da ita, har ma ya bar mata guzurin jinin Nuratu a jikinta. Tana magana tana sakin huci. Hajiya Fati ta girgiza kai ta ce, to yanzu da kika cire jikin Safina, ai kin kashe magajin Mu'azzam. Cikin huci Momi ke duban Hajiya Fati. Ba zan taɓa haɗa iri da Nuratu ba. Matar da na rayu da mijina ruhinta a cikin ƙirjinsa. Matar da na rayu gidan aurena da ƙuncinta. Ko kin san tun bayan aurensa da Nuratu duk daren Allah idan zai kwanciya aure da ni sunanta yake ambata? Tana huci ta ci gaba da faɗin, kamar yadda mijina yake ambatan sunanta duk dare a kaina, ni ma na tura mata shaidani da zai dinga kwanciya da ita duk dare. Kuma wannan shaidanin ba zai taɓa rabuwa da ita ba har abada. Hajiya Fati ta haɗi miyo da kyar kafin ta ce, amma na ga Nuratu haɗa su aure akai da mijinki. Ta ya zai mata irin wannan soyayyar bayan auren ma ko tarewa ba ta yi ba? A Salamomi ta ce, shi yasa nema gidana lakabi da gidan aro a wajenta. Gidana kamar gidan aro ne a wajen Nuratu. Wallahi ba za ta taɓa kasancewa da mijina ba. Kuma duk wanda ya zaɓi ya tona min asiri, sai na gama da shi, sai na murƙushe wuyansa. Fati, a lokacin da mijin Nuratu ya mutu, na ji da kunnuwa na irin sambatin da Marwan ya dinga yi. Na ji asalin labarinsa shi da Nuratu da kuma ɗan uwansa Abubakar. Marwan bai taɓa son wata ‘ya mace bayan Nuratu ba. Marwan yana yi wa Nuratu irin soyayyar da ban yi zaton ana yi wa ɗan adam ba. Marwan ne ya fara son Nuratu ba Abubakar ba. Ki faɗa min ta ya zan ƙyale wannan matar da ahalinta a cikin zuri'ata? Momi ta ci gaba da hawaye tana jinjina kai. Sai na gama da jinin Nuratu a doron ƙasa. Su kuma Marwan da Salman su jira tuggun da zan ƙulla musu. Zan haddasa fitina a tsakanin ‘yan uwan, fitinar da zai sa Mu'azzam ya ga cewa ashe ni Saliha ce ban aikata komai ba. ‘Yan uwan mahaifinsa su ne manyan ‘yan ta'adda. Domin kuwa a tsakaninsu Mu'azzam zai nemo makashin mahaifinsa. Ta ƙarashe tana fashewa da wata iriyar dariya mai gwaɓi. Safina. A tare Daɗi da wasu majinyatan lafiya suka shigo gidan, mata biyu sai namiji guda ɗaya. A falo suka tadda Safina tana canza ya tsanar ta daifa. Daɗi ya ƙaraso yana murmushi yana sanar da Safina ta zo za su je wani waje. Za su je inda za a kula da ita da ɗan ƙaramin inspector. Safina ta ɗago tana duban Daɗi, sai kuma ta dubi malaman asibitin. Da kuma da dubanta ga Daɗi. Daɗi, da gaske gidan mahaukata za ka kai ni? Daɗi, kana tunanin ni mahaukaciya ce? Daɗi, ni fa ba mahaukaciya ba ce. Daɗi, Mu'azzam muke jira ya zo ya ɗauke mu. Daɗi ya matso da niyya ya riƙo hannunta, sai ta ja da baya tana faɗin, no, bari, kar ka kuskura. Me yasa Daɗi? Ta ya za ka kai ni gidan mahaukata bayan da hankalina? Ni kawai Mu'azzam muke jira ni da ɗana. Wallahi wallahi babu inda zan je ba tare da Mu'azzam ba. Kuma duk wanda ya matso kusa da ni ko ɗana zan caka masa wuƙa. Mu'azzam ne kawai zai zo ya ɗauke mu mu tafi gidanmu. Musaddiq ya ɗan yi yunƙurin matsowa yana faɗin, Fina, saurare ni dan Allah. Kar ka soma! Ta faɗi tana nuna shi da wuƙar da ke aje a gefenta. Idan ka matso kusa da ni ko ɗana zan caka maka wuƙan nan. Mai halal kawai na amince ya zo kusa da mu. Ta ƙarashe tana sakin huci. Ana haka Mu'azzam ya sallama. Safina ta tafi a guje ta faɗa jikinsa. Mai halal, na yi kewarka, mun yi kewarka ni da ɗanmu. Dama na san za ka zo ka ɗauke mu. Ka ga ɗanmu nan, yana ta so ya haɗu da baban shi. Sai ta tafi a guje ta ɗauko ‘yar tsanan. Zo nan yaro, ga babanka ya zo.
Ta miƙa shi ga Mu'azzam tana faɗin, "Je ka wajen dadinka. Oya, maza ka gaishe shi." Ta yi magana da murmushi akan fuskarta. Jiki a matuƙar sanyaye Mu'azzam ke duban Safina kafin ya miƙa hannunsa da kyar, alamun zai amshi abin da take miƙa masa. Sai ta ce, "Kai a hankali mai halal, ka san jariri ne." A hankali Mu'azzam ya amshi 'yar tsanan, ya riƙe shi irin yadda ake riƙe ɗan mutum har yana jijjiga shi. Safina ta yi murmushi tana kallonsa da hawaye akan fuskarta. "Dama na san zaman uba zai dace da kai. Kalle ka fa yanzu, ka yi kyau da bebinmu." Murmushi Mu'azzam ya mata yana dubanta cike da tsananin tausayi. Ta ƙaraso ta kamo hannunsa. "Zo ka zauna ka jira ni. Zan je in haɗa mana kayanmu ne da ƙaramin inspector. Yanzu za mu tafi gidanmu." Sai ya saurin riƙo hannunta yana girgiza mata kai. "Kar ki haɗa komai, Kiki za ta yi. Kawai ki zo mu tafi yanzu." Ya ƙarashe cikin sigar lallami yana miƙewa tsaye. "Da gaske?" Ta faɗi tana duban shi. Ya jinjina mata kai a hankali, yayin da Kiki ta miƙe tana faɗin, "Eh, zan shirya muku kayan ku ke da ɗan ƙaramin inspector a Dafina. Ku je kawai ya Mu'azzam, zan haɗa mata komai, na yi alƙawari." Safina ta jinjina kai, sai kuma ta dawo da dubanta ga Mu'azzam, "Mu je mai halal." Ya ɗan murmushi, ya dubi su Daɗi ya musu alama da ido. Gaba ɗaya suka ɗunguma suka bi bayansu har da ma'aikatan lafiya. Suna fitowa waje suka hangi wata mata tana nufo su, gaba ɗaya suka tsaya suna dubanta. Ba kowa bace face Momi, kanta a duƙe, ta nufo su tana jan ƙafa da kyar kamar mai tsoron ƙarasa gare su. Aiko Safina na ganin ta ta saki ƙara tana ɓoye 'yar tsanarta a bayanta, tana faɗin, "Kar ku barta ta ƙaraso, kar ku barta ta zo nan, za ta kashe min ɗana, Daɗi ka kore ta." Ta isa gaban Mu'azzam a guje tana faɗin, "Mai halal ka kama ta, ita mai laifi ce, 'yar ta'adda ce, ta kashe mana bebinmu. Mu'azzam za ta kashe mana ƙaramin inspector, ka kama ta kaji." Ta ƙarashe tana jijjiga Mu'azzam, don tun shigowar Momi farfajiyar gidan ya tsaya cak yana dubanta. Momi ko ganin Safina aka yi sa ta ɗora hannu akai tana faɗin, "Na shiga uku. Safina, me ya same ki? Wayyo Allah na ni Hajara. Safina, me nake gani haka? Me ya same ki Safina?" Momi ta fashe da wani irin kuka, ta yunƙura ta nufo Safina. Amma Daɗi ya daka mata tsawa da faɗin, "Kar ki zo kusa da ‘yata, kar ki kuskura Hajara." Momi ta kuma fashewa da kuka tana ɗora hannayenta a ka. Wani irin ihu da tsalle Safina take tana nuna Momi, faɗi take a fitar da ita. Sai ma'aikatan lafiya suka yi dabarar riƙe Safina suka ciro allura a cikin motarsa suka yi mata. A hankali ta sulale idanunta a lumshe. Daɗi kuma ya ce su tafi da ita, zai taho ya duba ta daga baya. Suka amsa haɗi da masa sallama. Allah sarki ‘yan uwa. Suna ji suna gani aka sa Safina a mota aka tafi da ita. Lallai kowane ɗan adam farkonsa da ƙarshensa kawai ya sani. Farkonsa haihuwa, ƙarshensa kuma mutuwa. Sai dai babu wanda ya san ƙaddarar da za ta faru a tsakiyar rayuwarsa. Allah ka ba mu jarabawa da za mu iya ci, ka kare mu da mummunar ƙaddara. Masu saurari, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.